Cikin 'yan kwanakin nan, hankalin duniya ya karkata zuwa Gabas ta Tsakiya yayin da tashin hankali tsakanin Iran, Amurka da kuma Isra'ila ke ƙara tsananta. A gefe guda, Amurka na turawa da manyan jiragen ruwa da kuma jiragen yaƙi zuwa yankin. A gefe guda kuma, Iran na aikawa da saƙonni masu zafi, ba wai kawai da baki ba, har ma da makamai a fili. Sai dai kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ikirarin ƙaƙaba wa ƙasar Canada harajin kaso 100 cikin 100 na kayan da take shigarwa cikin Amurka idan ta haɗa hulɗar alaƙar kasuwanci da China. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda da an saki sabon shiri za a sanar da ku. A ranar 20 ga wannan watan da muke ciki, Iran ta gudanar da wani biki na ƙasa da ta kira da Ranar Masu Kare Juyin Juya Hali. Rana ce da gwamnati ke yaba wa Islamic Revolutionary Guard Corps, wato IRGC, bisa rawar da suke takawa wajen kare tsarin mulkin ƙasar, musamman bayan zanga-zangar da ta girgiza Iran a makonnin da suka gabata. Amma abin da ya ɗauki hankalin mutane shine yadda bikin ya rikide zuwa nuna ƙarfin soja kai tsaye a talabijin. An jera manyan jiragen drone na yaƙi, ana kunna injinansu yayin da manyan jami'an IRGC ke tsaye a gabansu, wanda wannan ya zama wani saƙo ne kai tsaye zuwa ga duniya. A cikin shirin, wani jami'in tsaro da ya rufe bakin shi da face mask ya yi magana da Ibrananci, inda ya ce, "Muna shirye kuma muna kusa fiye da yadda suke tunani." Wannan kalma ta jawo alamar tambayoyi. Wanne saƙo Iran ke isarwa duniya? Kuma shin gargaɗi ne kawai ko barazana ce ta kai tsaye? Daga cikin makaman da aka nuna akwai Shahid 129 da kuma Shahid 191 da Shahid 136, sannan da jiragen drone da aka sha yin amfani da su a fagen daga, ciki har da jiragen drone ɗin da aka yi amfani da su a arangama tsakanin Isra'ila da kuma Iran a watan Yuni, sannan da irin drone ɗin da yake hannun Rasha wanda take amfani da su a Ukraine. Wannan nuni na zuwa ne a lokaci guda da motsin jiragen yaƙi na Amurka zuwa yankin Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da hakan, inda ya ce Amurka ta tura da manyan rundunonin ruwa domin sa ido. Sai dai ya yi ikirarin cewa matsin lambar Amurka ne ya sa Iran ta dakatar da rataye mutane guda 887 wanda yawancinsu matasa ne. A cewarsa, awa guda kacal kafin a aiwatar da hukuncin, gwamnatin Iran ta soke shi sakamakon gargaɗin Amurka. A ɓangare guda kuma, a Washington, ma'aikatar tsaron Amurka ta fitar da sabon tsarin tsaro na ƙasa wanda ya ƙara tayar da ƙura sosai. Rahoton ya bayyana cewa Pentagon ta buƙaci ƙawayen Amurka da su ɗauki nauyin tsaron kansu, sannan sun yi gargaɗi cewa Iran na iya sake komawa neman makaman nukiliya. Suka kuma yaba wa Isra'ila a matsayin abin koyi ga ƙasashen kewayenta. Wannan ya nuna cewa Isra'ila na iya samun ƙarin cikakken iko wajen kai hari ga Iran. Amma sai dai tambaya a nan shine, me yasa Pentagon ta ce ƙasashen Larabawa su kare kansu? Sannan wannan yaba wa Isra'ilan da ta yi yana nufin ta ba ta damar kai hari zuwa ga Iran ne? Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa zai kai hari Iran, ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Masar da sauran ƙawayen Amurka na yankin sun nuna ba su yadda a yi amfani da sararin samaniyarsu wajen kai wa Iran hari ba. Wannan yasa ake zargin cewa Amurka tana so ta janye tsaron da take ba wa ƙasashen Larabawan. Sannan wasu rahotanni sun nuna cewa shugaban rundunar US Central Command, Admiral Brad Cooper, ya kai ziyara Isra'ila domin ganawa da manyan jami'ai. Amma sai dai a yanzu babu wasu cikakkun bayanai a hukumance. A Iran kuwa, wasu 'yan ƙasa na ganin abin da Iran ke yi a matsayin yaƙin tunani da kuma tsoratarwa, inda suka ce Trump ya saba yin barazana amma ba lallai ya aiwatar ba. Amma gwamnatin Iran ta bayyana cewa tana lura da duk wani motsin sojojin Amurka, shige da ficensu a yankin, sannan tana cikin shirin ko ta kwana, wato high alert, kuma duk wani hari ko ta wace hanya za a ɗauke shi a matsayin yaƙi gaba ɗaya. A wani ɓangare kuma, babban lauyan Iran Muhammad Muhidi ya ƙaryata rahotannin da ke cewa gwamnatin Iran ta dakatar da kisan mutane sama da mutum 800 da ake zargi da hannu a zanga-zangar adawa da gwamnati. Muhidi ya bayyana waɗannan rahotanni a matsayin ƙarya mara tushe. Ya kuma bayyana cewa ba a yanke wani hukunci ba, bare ma har a dakatar da wani kisa. Sai dai a gefe guda, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya shaida wa tashar Fox News cewa a halin yanzu babu wani shiri na kashe masu zanga-zanga, wanda wannan ya zama kalma biyu mabambanta daga hukumomi masu ƙarfi a ƙasa guda ɗaya, wanda ya haifar da wata tambaya: shin a cikinsu wa za a gaskata? Sannan Araghchi ya yi gargaɗin cewa duk wani matakin soja daga Amurka za a mayar masa da martani da cikakken ƙarfin Iran. Sai dai a halin yanzu Amurka na da kusan sojoji guda 30,000 a yankin, jiragen ruwa guda shida da jiragen yaƙi sama da guda 20. Pentagon kuma ta bayar da umarnin tura jirgin ɗaukar jiragen sama wato USS Abraham zuwa yankin. Amma rahotannin Fox News ya nuna cewa har yanzu jirgin bai isa zuwa yankin da ke ƙarƙashin US Central Command ba. A halin yanzu dai duniya na kallon wannan rikicin cikin fargaba, kuma shin wannan zai tsaya a iya barazana ko ko zai rikide zuwa cikakken yaƙi da zai iya girgiza duniya? Lokaci ne kaɗai zai ba mu wannan amsar. Me zai faru idan aka ce abokan hulɗa biyu sun koma abokan gaba? Shin kasuwanci ne kawai zai samu matsala ko kuma har da dangantakar ƙasashen guda biyu? A birnin Montreal na ƙasar Canada, tashin hankali ya sake kunno kai tsakanin Amurka da kuma Canada, bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙaba harajin kashi 100 cikin 100 kan dukkan kayayyakin Canada da ke shigowa cikin Amurka. Barazanar Trump ɗin ta biyo bayan yarjejeniyar kasuwanci da Canada ta yi tsakaninta da China a makon da ya gabata. Yarjejeniyar da ta shafi kayan noma, motocin lantarki da rage haraji tsakanin ƙasashen guda biyu. Trump ya bayyana wannan a shafinsa na Truth Social, inda ya ce Firaministan Canada Mark Carney ya yi babban kuskure idan har yana tunanin cewa Canada za ta zama wata ƙofar shigar da kayayyakin China zuwa Amurka. Ya ƙara da cewa idan Canada ta ƙulla yarjejeniya da China, nan take za mu ƙaƙaba mata harajin kashi 100 cikin 100 kan dukkanin kayayyakinta da ke shiga cikin Amurka. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan barazana dabara ce ta matsin lamba kawai ko ko shirin yaƙin kasuwanci ne kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu? A lokacin ofishin Firayim Minista Mark Carney bai ba da martanin kai tsaye ba da aka tambaye shi. Amma daga baya ministan kasuwanci tsakanin Canada da Amurka Dominic LeBlanc ya bayyana cewa babu wata yarjejeniya ta free trade da China. Abin da aka cimma kawai shine warware wasu matsalolin haraji. Ya kara da cewa sabuwar gwamnatin Canada na gina tattalin arziki mai ƙarfi a cikin gida, tare da ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwanci da ƙasashe daban-daban na duniya. Wannan rikici ya ƙara tsananta ne bayan wani jawabi da Mark Carney ya gabatar a World Economic Forum a Davos a ƙasar Switzerland. A cikin jawabin, Mark Carney ya ce duniya ba wai kawai sauyi take gani ba, ƙoƙarin rugujewa take yi. Ya kuma yi kira ga ƙasashe da ba manyan ƙasashe ba, wato middle powers, da su haɗa kai domin fuskantar barazanar matsin lamba daga manyan ƙasashe. Wannan magana ce ta fusata Trump har ta sa ya mayar da martani da cewa Canada tana rayuwa ne saboda Amurka. Ka tuna hakan, Mark, kafin ka sake irin waɗannan kalamai. Abun bai tsaya a nan ba. Trump ya janye gayyatar da ya aika wa Carney zuwa Board of Peace, ya kuma sake jaddada ra'ayinsa na cewa Canada ta zama jiha ta 51 ta Amurka. Waɗannan kalamai sun ƙara jefa dangantakar ƙasashen biyu cikin ruɗani. Har masana ke cewa matakin Carney ba abin mamaki ba ne. Wani malami kan hulɗar Canada da kuma Amurka, Asa MC Karice, ya ce, Carney tsohon ma'aikacin banki ne, kuma yana kallon tattalin arziki kamar diversified portfolio, wato kada ka dogara da abu ɗaya. Carney na ganin Amurka ta zama abokin kasuwanci mai haɗari, musamman ganin barazanar yaƙi na kasuwanci da Trump ke yi. A makon da ya gabata, Carney ya sanar da sabuwar haɗin gwiwa ta dabaru da China, wanda za ta rage haraji kan man canola da kuma kayan noma. Sannan daga ɓangaren Canada kuma za ta bayar da damar shigar da motocin lantarki guda 49,000 daga ƙasar China. Sai dai tambaya da ta rage a ƙarshe shine, shin Trump na amfani da haraji a matsayin makami ne, ko kuma muna tunkarar sabon babi na yaƙin tattalin arziki tsakanin ƙasashe ne? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.